Sunana Mustapha Umar Abdullahi. Alhamdulillah, gaskiya idan muka kalli abin da shugaban ƙasa ya yi, musamman mu dai talakawa masu ƙaramin ƙarfi, to muna iya cewa wannan abu kamar alasan barka. Me alasan barka shine idan abinci ya sauƙi, shine babban abin da talaka ya fi amfana da shi da sauri. Dama abubuwa ne guda uku: abinci, makaranta, asibiti. In dai talaka ya samu wannan suka zama masu sauƙi, ta sauran al'amura da ikon Allah za su zama masu sauƙi. To idan shugaban ƙasa a namu mahangan ko a mahangata, idan har ya ɗauki mataki kan sanya dokan ta ɓaci akan abinci ya sauka, wannan alkhairi ne ga 'yan ƙasa. Kuma ta ɓangaren muna ga shine abin da ya fi alkhairi, a samu kayan masarufi wanda talaka ke amfani da shi ya zama mai sauƙi. Idan ya zama mai sauƙi, ƙasa za ta gyaru, sannan kuma al'umma kowa zai zama yana amfana. Amma idan ya zama abubuwa sun yi tsada ko sun yi tsanani, to zai zama dole sai wanda wani suke iya sayi. Yanzu musamman yanzu halin da ake cikin abinci, in ka lura idan mutum ya ci abinci da safe ba lallai ba ne ya samu da rana, idan ya ci abinci da rana ba lallai ba ne ya samu da daddare. To a wannan halin da ake ciki, idan abinci ya sauka ya kasan Allah, talaka zai ji sauƙi, kuma wannan shugabanci nasu zai zama mai albarka idan abinci ya samu. Idan abinci ya sauƙi, albarka zai shiga cikin al'amuran gaba ɗaya. Ma'ana shugabancin ya samu albarka, 'yan ƙasa su samu albarka, al'ummomi su samu albarka, sannan ƙasa ya zama yana da yalwa mai amfani. Kaga daga nan sauƙin abincin zai janyo a yi noma, a sauƙaƙe taki, manoma su yi noma sosai, ta yadda al'amura za su zama sun yi sauƙi. Da zaran ciki ya ɗan samu abin da ya sa a ciki sai hidima, amma inda yunwa shi ke sa a yi ɓanna. Allah ya kiyaye.
Kana ganin in aka ce babu wannan price control ɗin kuma an samu abinci dokan ta ɓaci, kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu?
To insha Allah mu muna ganin in dai aka samu tsayayyen farashi a ƙasa, to insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Me yasa? Saboda idan ka fahimci ka je sayan omo, omo ₦5 ne kowane shago misali. Ka je sayan lokan shinkafa ₦10 ne kowane shago, ba wani wanda zai ƙara wani farashi. Ka je sayan man fetur farashin ɗaya ne. To kaga ina ga insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Me yasa? Saboda akwai control price. Farashin ko ina in ka je shi ne. Idan ya zama wancan zai saida yadda yake so, wannan zai saida yadda yake so, to dole talaka ya samu tsanani. Dole a samu tsanantar rayuwa. Ni na ga idan aka yi haka gaskiya akwai alkhairi mai yawa.
Ya kake gani ɓangaren yadda al'umma ke kokawa a cikin gari, musamman yadda farashin masara a yanzu haka har ya kai ₦1,000 gari, ya kake ji a bisa wanda kake cikin talakawa?
Wallahi Wallahi al'amuran nan yana cizo na kuma yana taɓa zuciya na, saboda duk in ka fita gida, in dai zaka ɗan sa kaya mai kyau, sai wani ya maka bara. Ce don Allah ka taimaka man da abinci. Yanzu ba maganan ka ba mutum kuɗi ba ne, yana maganan abin da zai ci ne da shi da iyalin shi, ko abin da yaran za su ci. Musamman mu da muke ɗan huɗan makarantu haka, za ka ga yaro sai ya zo makaranta wallahi bai karya ba. Musamman marayu wanda ba su da iyaye. Kaga yaro bai ci abinci ba a gida, ba abinci, sai iyayen sun je sun yi fafutuka sun samu sannan za a zo a ci abincin safe. To gaskiyar magana ni ina ga wannan abun yana taɓa al'umma sosai, kuma yana kawo fashewan al'umma. Dama ita yunwa ai fasa al'umma take, rashi ai fasa al'umma yake. Saboda gaskiyar magana tsananin ya kai tsanani ba tsakani da Allah. Ni dai a iyaka sani na yau da safen nan da na fito kafin mu yi wannan magana kuma haɗu da kai, mutum ya kai uku wanda suka tare ni. Don Allah in taimaka musu da koda ₦100 ko 200 su je gida a yi koko. Koko shine mafi sauƙin abu, kamu. To shi kanshi kamun shi ma ba sauƙin ba ne. Waɗansu ma ba siga suke sha. Wa ke maganan siga? Malam Abdullahi, ai ana magana ne kawai na a samu ciki ya ɗauka. Ai duk abincin zuba maganan daɗi. Duk in ka ji mutum na cewa ko iyalai suna a sayo kifi ko a sayo kaza, ai suna neman a wannan su wadatattu ne. Amma ana maganan ya za a ci. Wani ya gaya man shekaran jiya ce man wallahi yau kwanansa 7 rabon da ya sa abu mai gishiri a bakin shi. Kullum garin rogo suke ci da siga. Yana da mata biyu, 'ya'ya wajen tara. To ya za ka yi da wannan don girman Allah?
Idan aka wato sa dokan ta ɓaci ba a tallafa masu al'umma ba, kenan kana ganin abincin ko ya sauko al'umma babu kuɗi, ana nan jiya yau, ko dai za a samu sauƙin lamarin?
Wallahi Malam Abdullahi, ana nan jiya yau. In dai ba a tallafa ma al'umma an samu sana'o'i ya bunƙasa, an samu ayyukan yi, duk da mutanenmu muna da wani abu a ranmu. Za ga mutum ba zai tashi ya nemi abin yin ba, sai ya rinka cewa bai da aikin yi. Mu kuma iyaka fahimtar mu, duk wanda ka je an ci ya ce bai da aikin yi, rago ne. Ba yadda za a yi gari ya waye kana da lafiyan ka ce baka da aikin yi. Malam, ka fita ka nema, a dage dantse. Amma in gwamnati ta zo ta tallafa ta hanyar tallafi, za ka ga insha Allah komai zai zama mai sauƙi. Domin sai ka taimaka ma mai al'umman, sannan kuma za a samu abincin da za a ci. Rashin tallafa ma al'umma ko ga abincin ba kuɗin sai, ai kaga matsala ne shi ma wannan. Ana nan dai jiya a yau. Amma a tallafa ma al'umma su samu sana'o'i, ƙananan sana'o'i. Kuma su ma al'umma don Allah muna kira zuwa gare su a daina rena sana'a. Ko ya sana'a take, ka tsaya, ka tsayu, ka tsare ta, ka yi gaskiya a ciki, ka tsare abin Allah da Allah zai taimake ka. Rashin tsare sana'an da rashin tsayawa akan gaskiya shi ke ɓata sana'o'in namu. Misali yanzu mutum ya tashi ya ga sana'an gidansu noma, ya riƙe noman shi ya ta yi, ya dage yana neman albarka abin. Ka tashi ka ga sana'an gidan ku Ka riƙe kiran kai tai har ka nemi albarka a cikin shi. Ka tashi ka ga sana'an gidanku harkar ilimi ne, ka tashi kai ta hidima ma ilimi, kana ƙoƙari dan a samu albarka a ciki. Amma mafi yawanci sai mutum ya rena sana'a.